Kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da ni a koda yaushe, ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube a cikin wannan gidan TV, wato M Kano TV, kamar yadda kuka sani. A yau ga ni ga Sarki Garkuwar Cindo, kamar yadda kuke ganin mu da shi a wannan gidan TV namu, wanda Sarki Garkuwa, akwai bayan Allah wanda suka tuturo maka da kuɗaɗe, suka ce a ba wa sarki mai tuta biyu, ko mu ce sarki mai tuta uku, suka ce a bashi wannan kuɗi. A ko da gota mana, ko da sarki, mutane wanda suka ce a baka wannan sako, in Allah ya so da kana jin mu, zan fara karanto maka su. In Allah da sai mu je mai sarki zai ce musu. A sarki, wanda suka ba da wannan sako suka ce a baka, na farko akwai wani bawan Allah daga Kamba. Akwai wani bawan Allah daga Kamba wanda ya ce a baka ₦4,000, wanda ya ɓoye sunansa. Sannan akwai Lawali Damaga Koko Besse, ya ce a baka wato ₦2,000. Sannan akwai Muhammad daga garin Gombe, ya ce a bawa sarki ₦5,000. Sannan akwai Umar daga garin Benin Kebbi, daga garin birnin Kebbi, ya ce a bawa sarki ₦1,000. Sannan akwai Awwal Ofisa wanda ya ce a bawa sarki Garkuwar Cindo ₦1,500. Sannan akwai Habibu mai albasa a Bekuta wanda ya ce a bawa sarki 5,000. Sannan akwai Hamza Maina wanda ya ce a bawa sarki Garkuwar Cindo ₦20,000. In ji Hamza Maina, ya ce a bawa sarki mai tuta uku ₦20,000. Sannan akwai Jawwal ɗan jihar Kebbi mazaunin Lagos wanda ya ce a bawa sarki ₦5,000. Sarki, wayannan bayan Allah, me zaka ce musu da wannan sako da suka baka?
To, Musbahu Kano, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum
Musbahu Kano, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ya saka musu alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode. Allah ya saka alkhairi. Masoya na faɗin duniya, ina godiya, ina godiya, ina gaida masoya na kowa da kowa. Da na ɓangaren Jamus na da na kudu da na gudu baɗoɗi, duk ina gaida kowa da kowa.
Kowa kana gaishe da shi. Sarki, Sarki, ranar an tambaye ka, wanda mun ji wannan tambaya da aka yi wa sarki, aka ce wai ya aka yi ka samu tuta uku, amma ba mu ji ka gaya wa mutane ba, ko sarki shi kansa bai san yadda aka yi samu tuta uku ba.
Insha Allah. A'a, ya za ka ce ban sani ba?
To za ka iya gaya mana yadda ka samu tuta uku?
Ni da na buge Ali ɗan Bello da safe, na buge Ebola da maraice a rana ɗaya. Shekara ta ƙara zagayowa. Na buge Rabi shagon 'yan sanda. Na anshi sarauta, na buge, shekara ta sake dawowa. Na ƙara buge Ali Kanin Bello Asabar, na buge Ebola Lahadi. Na anshi sarauta.
Eh. Wato
Ai dole a kira ni sarki tuta uku.
Gaskiya ne sarki, to a nan ka haɗa sarki, a nan ka haɗa sarautar ka ta tuta uku, a nan ka haɗa wannan suna da ka ci na tuta uku kenan.
Ni ka ji, za ka ji masu wawan Kano, kana ji na?
Muna sauraron ka.
Ai ni ban taɓa kiran kaina da sarki mai tuta uku ba. Su ƴan kallo da shi mai gidan dambe da ya ga na cancanci da hakan. A kira na da wannan sunan.
Na'am.
Kaf Najeriya shine shi mai gidan dambe shi ya fara kira na da wannan sunan, saboda ya ga na cancanci da wannan sunan ne, shi yasa ya fara kira da wannan sunan.
Ya kaga sunan yayi tasiri?
Sunan ya yi tasiri kuma mutane sun ɗauka.
To yanzu kaga kai da Alƙalin Bello kun zama, kowanne ya zama mai tuta uku uku kenan.
To ai kana ji na?
Eh.
Ni da Ali Kanin Bello an fi sani na da sarki mai tuta uku.
Eh.
Kahin ya ɗauki sarauta, ni na jima ina riƙe da ita. Kuma ni ba na cikin sarauta yake ɗaukar sarautar dambe.
Wato sai da ka riƙe ka gaji da ita ka saki tukunna.
Gaji da ita na sake, kuma ko da ya iske ni a rakas, ko da ya iske ni, ni ana kira na da sarki mai tuta uku. Amma na ji wani yaro yana magana banza, yana cewa wai shi wai wanda ya cancanci a kira shi da sarki mai tuta uku wai Ali Kanin Bello.
A ai ana ganin cewa Sarki Garkocin da kamar sau biyu ya taɓa ɗaukar sarauta, shi kuma Ali Kanin Bello sau uku ya taɓa ɗaukar sarauta.
To yanzu kana ji na?
Ina jin ka sarki.
Yanzu kana ji na?
Muna jin ka, Garkuwa.
Ni wannan magana ba na cikin ta. Ba na cikin ta. In ma mai tuta ɗaya ne za a kira ni, a kira ni. Amma shi mai gidan dambe. Shi mai gidan dambe da ya sa wannan sunan, da ya ga sunan ya cancanci da ni.
Eh. To, masu kallon mu dai kun ga network ya yi mana tsiya.
Za ka ji, kana ji?
Ina jin ka.
Shi mai gidan dambe jihar Kano ba jihar Kano shine jami'a ba? To a jami'a an ka bani sarki mai tuta uku.
Na'am.
A jami'a an ka bani sarki mai tuta uku. Shi yaron da yake cewa Ali Kanin Bello ya kamata a ringa kiran shi da sarki mai tuta uku, ni a kira da mai tuta biyu. To shi ya je ya samu ɗan Liti haka, ya je ya fira da shi mai gidan damben ɗan Liti, mai gidan damben Kano, ya fira da shi haka yanda kun kai zanta da shi, yanda kun kai magana da yaron, ku je ka haɗa shi da yaron, ka haɗa yaron da shi mai gidan dambe, ku je ku tattauna, ku sai a cire abin nan musu.
Gaskiya ne. Sarki Garkuwa, da yawa mutane suna ganin irin ƙoƙari da kai a harkar wasan dambe. Wai ko sarki salon wa yake ɗauka ne a dambe, ya fara ɗauka a dambe haka kai haka?
To ai ni ban taɓa ɗaukar salon kowa ba.
A'a. Baka taɓa ganin, baka taɓa salon kowa?
To wani salo? Ni dambe ko da na taso dambe, tun ko da na taso gidanmu ana yi.
To shi Cindo yayi dai, Cindo ba mai gidanka ba ne?
Mai gidana ne.
To baka ɗauki salonsa ba?
A'a, ai ba kalan ma damben mu ɗaya da shi ba. Ba kalan damben mu ɗaya da shi ba shi can da.
Eh, to a ina sai ka gaya mana inda ka samo wannan salon naka na dambe.
Ni wallahi ba wani, to iya akwai wani ɗan damben da za a ce kalan damben shi nake, sai aka kawo min shi ai.
A'a, to kai ai ka san yanzu babu wani ɗan dambe ko a baya wanda kai dinga ganin damben sa ya burge kai ka ce kai, kafin kai ka fara tashi, babu wani ɗan dambe wanda ka ga damben sa ya burge ka ka ce kai, damben wani yana burge ni, babu ɗan damben da ya taɓa burge ka?
Ha in ce bari in fara dambe saboda damben shi na birge ni. Babu, wallahi ni ban taɓa kwaikwayon kowa ba a harkar dambe. Ban taɓa kwaikwayon kowa a harkar dambe ba zuwa Kano.
Eh. Salon ka kawai ka ɗauka.
Yauwa, kuma ba ni yanzu kana jina?
Ina jin ka.
In a ce wai ni na taɓa, in a ce na taɓa kwaikwayon wani, ko a ce damben wani nake yi, ai sai a kawo min shi a ce wannan kalan damben wane yake yi, kalan damben wane yake yi. Amma babu, ba wani ɗan dambe wallahi, kana ji?
Eh.
Tunda dai shi ake kira da suna, tunda dai shi ne mai gidana a harkar wasan dambe.
Mai gidanka. Haka ne.
To wallahi ba kalan damben mu ɗaya da shi ba.
To. Yanzu misali.
Yanda cin da ke naushi ba, ni ba haka nake naushi ba. Shi yanda cin da ke tashi wajen wasan dambe ya je ya bugi mutum, ni ba haka nake tashi ba. To shi yasa ni ban koyi, ban ma san meye in kalli wani in ga damben shi wai ya birge ni, bari in kwaikwayi kalan damben shi. Ni kalan dambe na kawai, ni dambe kawai nake yi, da na taka dambe kawai ayi dambe.
Ka san dai an ce ba a gwani sai da mai koyawa, ko?
To ai ni dambe ba koyan bayi.
Au, kamar ya ba koya ma ba.
Me koyon dambe? Kaman ka taka wasa da ni, ka ringa cewa ga yanda zan yi, ga yanda zan yi.
Ba haka ba. Kafin da ka fara ɗaura zare a hannunka, ai dai da farko ba kawai kana zuwa ka fara ɗaura zare sai da aka taɓa cewa ga yanda za ka yi ka ɗaura hannu, ko ba taɓa gaya ma wannan ba?
Kamar ni, to dai kana ji musu Kano?
Eh.
Duk lokacin da nake yaro, ba taɓa ɗaure min hannu ba.
Ba wanda ya taɓa ɗaure mai hannu har zuwa yanzu, ni nike ɗaure ma kaina hannu.
To Hannunka a ɗaure ya zo ko yaya?
Kana zo ne ka ji, kana ji?
Muna jin ka.
Na cewa ba taɓa ɗaure mai hannu ba, wanda aka taɓa ɗaure ma hannu shine wanda aka koya mishi ɗaure hannu.
Na gane.
Amma wanda yake kawai ya shigo harkar wasa ne, ya shigo harkar dambe, shi yake ɗaure ma harkar hannu, ba wanda zai ɗaga hannu ya ce shi ya koya mishi ɗaure hannu. Amma ɗaure hannu da kyau, a ɗaure hannu sosai sosai, to sai cin da ɗan goro maɗa.
To an zo wajen kenan. Ci ɗaura hannu sosai sai Cindo.
Eh, amma bai taɓa riƙe hannu ya ce in ɗaure hannu, ya ɗaure mai hannu ba.
Yawa, kai ma kana ɗaura hannu sosai sosai ai.
Yawwa. Shi yasa duk inda buga ake ganin kamar wani abu na sa a hannuna.
Eh, wato ka ɗan ɗauki wannan salon nasa na ɗaure hannu sosai.
A to, na ga harkar wasan dambe ni na ga kai za ka ɗaure hannunka sosai. To me wani ni ba zan iya ɗaure hannuna sosai ba. Saboda ai don in buge ka ka faɗi ne nake yi. Shi yasa ko gaske ko taɓa ka ne kaɗan za ga kawai mutum ya faɗi. Shi ba ka jin maganganun da suke yi suna cewa wai ba ma duka nike yi sosai ba, sai dai mutum ya faɗi.
Za ga an tashi.
To ɗaura hannun kenan yi.
Wato kana so ka ce duk wanda yake ganin ba duka kake sosai ba ya ɗan bari ka ɗan safe shi kenan ko?
Yawwa, wallahi kana ji ko gisgenin ka na yi, ka san me gisgene ko ƙarshe ko ɗan taɓa ka ne kaɗan na karce ka. Wallahi sai ka sa an taɓe ka.
Sai ka sa an dake ka.
Kuma ni ka gani hannuna ban so wani wannan tsagurin wannan abin nan ma da yake na tun da jimawa ne, tun ina ƙaramin yaro. Wallahi sai an taushe ni ma ake yi.
Sai autin Wannan tsagar ta hannunka sai ta kana ƙaramin yaro aka yi ma.
Sai an taushe ni. Sai an rirriƙe ni. Wallahi sai an rirriƙe ni ake min wannan tsagar. Ban ma su.
To kai Garkuwa, Allah ya ji ƙan rai yayanka Garban Taka Lafiya. Na yi hira da shi wanda yake cewa Garkuwa da yana dawowa gida ana bashi wasu abubuwan da garkuwacin da ya faka. To kai ko a da bai sa baka kwaɗayin ka koma gida kai ka je ka ƙara samun wani wasu abubuwan haka? Kuma abin da yake ƙara ba mutane mamaki don banka ana ganin kana yin damba babu guru ba laya. Wai wasu suna cewa wai wannan layin an riga an yanka hannunka, an riga an sa ta a ciki. Wasu kuma suna cewa wai haka nan kawai kake damban. Ko me Garkuwa zaka ce da wannan?
Usman kawai ni hauka nike zan bari a yanke jikina a sa min wani abu a jiki kuma a ɗinke? To ba zai dame ni ba ne.
To kai Garkuwa, ba za ka bari a yanka hannunka a sama ba?
Wallahi ko ɗaya tsaga a tsage jikina ma a sa min wani wai magani ya na yi da shi, balle ma a yanke jikina a ɗinki.
To amma an ce an ce Garkuwa wasu 'yan damban suna zuwa makabarta suna sa hannunsu yana kwana.
A sa min wani
Ko Garkuwa ya taɓa zuwa shi ma ya sa hannunsa a cikin kabari ya kwana?
Wallahi Musbahu Kano, ni ban ma taɓa sani ana zuwa makabarta a ce wai dan nan ya je neman asiri a makabarta, wallahi tallahi, kuma Allah ya kare ni da wannan. Allah ya kare ni, ban taɓa yi ba wallahi, kuma ba na fatan ma na kusa gare ni.
To me sirrin?
Asiri kawai zuciya ce. Ka je ka fira da ɗan Liti, ya san ina da zuciya harkar wasan dambe. Kuma ba wai ba ma shi ɗaya ba, duk wanda yake kallon wasana ya sani ina da zuciya har dai in an fara taɓina.
To ai ana ganin kamar zuciyar ta ɗan tsufa yanzu, babu ita, ta zuciyar ta gudu.
To in zuciyar ta gudu, ya ta za ka ce zuciyar ta gudu, mutum ya taɓa ne ya gani. In dai ai kana ji. Ni ban da zuciya a waje.
To.
Mutum duk yanda ya iya gayan magana banza, Allah ko kallon dariya kawai zai mishi, ba ruwana da shi.
Ok, a waje kai ba ruwanka, ko faɗa ba za ka yi ba.
Wallahi ba zan iya faɗa da kowa waje ba.
Amma kuma idan aka a tsakiyar fili a nan zuciyarka take.
Yawwa, wannan harkar wasa ce. Wannan harkar wasa. Ya za in je in waɗanda ba kuɗi za a bani ba?
Garkuwa.
Hmm?
Wasu mutane suna cewa garkocin da ya tsokano tsuliyar dodo tun da ka bige Alƙanin Bello, an ce ga nan ya sa ka a gaba yana ta ragargazar ka, wai kuma ya ce wai bai tsaya iya nan ba, wai guda 10 yake so yi ma.
Kana jina?
Eh.
Ai wasa na da Ali Ganin Bello, ya buge ni in buge shi. Ai ni in na buge shi sai duniya ta san na buge shi. Amma ni kuma ba, ai ba wani duka yake yin bayi. Ni in na buge shi duniya gaba ɗaya sai ta ɗauka.
Saboda me?
Saboda mugun kisa nake mishi.
A'a. Akwai bambanci tsakanin kisan naka da nashi?
Akwai bambanci sosai, ka kalla damben mu na Sokoto, ka kalla damben mu na Benin. Duk wannan yan kisan da yake min ya duka ba wani duka ba, duka da turi ne ba.
Duka da ture?
Ni in ya mana ni kuma in na tashi sai na mai mai kyau sai an kwashe.
A kamar ya sai an kwashe?
To kalli damben Sokoto, ya ka gan shi.
A to ai wannan ana ganin kamar shi ma a labani ne dai kawai ya zo yana ɗan tausarsa, an daga shi ma kamar da kansa ya tashi.
Ai kana zina?
Eh.
A wannan damben da mun kai Sokoto.
Na'am.
Yan ba da fali ya yi saurin ɗago shi ba. Ya sai ya kai goshin shi a ƙasa.
Kamar yara sai ya kai goshinsa ƙasa?
Lemewa zai yi sai ya mimmiƙe wallahi.
To kai da ka riga ka yi kisan ba ka riga ka tafi ba, ya aka yi kasan da lafari bai ɗaga shi ba sai ya kwanta?
A'a, na san ba zai iya tashi ba, dole sai ya kwanta.
To ya ka ji hannun
Wallahi ba zai ai wannan tasuwan da na yi na zo na samai. Ai bai taɓa tunanin zan zo ba yi. Bai taɓa tunanin zan zo ba. Shi nan ya kwanta ban zuwa.
To yanzu garkuwa gashi ka tsokano tsuliyar dodo, ka yi kisa ɗaya kuma gidigwa motar yaƙi baki faɗuwa baki karo, ya ce sai ya ma 15 a jere. Yanzu dai.
To ni ma zai mai.
A kama za ka ma 15 ɗin?
Da gudu sosai.
To.
Ai wallahi dambe ne tsakanina da shi. Dambe ce kawai. Kuma kana ji na musu Kano?
Eh, ina jin ka.
Ni wannan yaron in bai dambe da watan Mamman ba, Allah ya isa tsakana da shi.
Shi waye kenan?
Dogon dogo, in dai bai dambe da watan Mamman ba, Allah ya isa tsakana da shi wallahi.
Wai har yanzu kana nan kan bakanka kenan?
Wallahi tallahi in dai bai dambe da wannan yaron ba, Allah ya isa.
Kar a ce har yanzu fa sarki garkocin da baka huce haushin da autan Mamman ya guma ma ba.
Ni ai autan Mamman bai sa ni hausin da na sa shi ba yi.
Eh?
Wallahi bai sa ni hausin da na sa shi ba saboda kana jina?
Eh, ina jin ka.
Abin da yasa na ce ma bai sa ni haushin da na sa shi ba, saboda ni kisa da na yi mai sai da an kai gardama, sai da an kai musu. Da an kai musu, an kai gardama ran da an kai musu, ran da an ka sa wasan nan ban ma. Ran da har da barazana rinka yi ko yanzu a yi mana kaza da kaza kaza da kaza, yake cewa gobe in Allah ya kai mu zai nuna mini sunan yaro ba ne. Ni kuma na ce mishi gobe in Allah da zan nuna ma kai yaro ne.
Garkuwa, baka ganin wannan dan man akasi aka samu?
Wa me akasi? Wani irin akasi? Haka dai Allah ya rubuto.
Eh, Allah ya rubuto ba.
A to ya zaka ce akasi?
To yanzu Eh, yanzu garkuwa ka ce dogon dogo Allah ya isa idan bai dan ba da shi da autan Mamman ba.
Allah ya riga ya tsara abin. Allah sa wallahi in dai bai dan bar autan Mamman ba, Allah ya isa. Ko ba wani mutunci tsakanin shi da shi da autan Mamman.
Ba ka ganin cewa yana girmama mai gidansa ne shi ma shi yasa zai girmama shi?
Ai ko ɗaya babu.
To me yasa ka ce haka?
Kana jina?
Muna jin ka.
In dai haka ne an kai Bahagon Mai Takwasara ke dambe da yaron.
Eh, Bahagon Mai Takwasara? To ai ina ji shi Bahagon Mai Takwasara ba mamaki Ko kuma shi bai ga wannan a idansa ba, amma shi Dogon Dogo ya ga irin girmamawa da ya yi wa mai gidansa a gabansa ne, shi yasa ba mamaki shi kuma.
Wallahi ƙarya ne.
Eh.
Ƙarya ne wallahi. Ko lokacin da an ka haɗa Autan Mamman da Dogo Mai Takwasara a daidai ko?
Eh.
To wallahi da lokacin ma Dogon Dogo bai fara dambe ba.
Eh.
Lokacin ko dambe bai fara ba. Balle ka ce wai a gaba irin shi.
A misali, ai an gani a jihar Kano ma an gama haɗa, an kuma haɗawa, ya ce yana ba zai taɓa yin dambe da Dogo ba. Shi kuma Dogon Dogo a lokacin yana jihar Kano, wanda aka ce Na.
Kana Usman Kano. In dai ya dambe da Autan Mamman, to ya gaba min komi.
Eh, to misali.
In ya dambe da Autan Mamman, ya gama min komi, ya gama min komi.
To Garkuwa, mutane kana Kana tunanin mutane ba za su ce Ina jin
Ya buge Alasa. Ya buge Alasan. Ya ka ji musu wawo. Ya buge Alasan, na ji daɗi. Ya buge Alasan, na ji daɗi. Buge Alasan ɗin da ya yi. Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Na ji daɗi, na yi farin ciki da bugewar da ya yi mishi. Amma to inda zai ƙara birge ni, zai ƙara hoshe min kai. Ya buge Autan Mamman, ya yi ba ma ya buge Autan Mamman, ya yi dambe da shi ɗai, ko ba ta kisa ba, ko ma Autan Mamman ya buge shi ne kawai, ya biya ni, ya kai ni ko ina.
To Garkuwa, ba ka tunanin yan kallo za su ce kamar yaƙi ne ma yawa kake so a tare ma, shi za kake cewa lalle lalle ya je kama Autan Mamman?
Ya biya ni. Me ya hujja?
Tunda an ga
A ɓangaren mu yanzu, a ɓangaren mu yanzu, duk sauran yaran da sun ka taso tare da shi suna dambe da Autan Mamman.
Haka ne.
Me hujja shi da yan kallo suke kallo, shi da yan kallo suke kallo kaman shi da yan kallo suke kallo wani abu ne a halin yanzu. Ya za a iya ce yanzu ya kashe dambe? Ya za a ce yanzu ya kashe dambe? Ya ce ba zai dambe da auta ba. Ai wannan ya kashe dambe ne.
Eh. Wato kai dai Kai
Yanzu ya kashe dambe ne. In yanzu ya dambe da Autan Mamman, sunan shi zai ƙara yaɗuwa ne saboda ba kowa a gaban shi. Ni in yanzu in yayi dambe da Autan Mamman, ba kowa a gaban shi, ni a nawa ra'ayi.
A'a, yanzu kana nufin in dai yayi dambe da Autan Mamman ko bai bige Autan Mamman ba, yanzu babu kowa?
Wallahi in dai ɓangaren Jamus ne. Nan shine kawai ya biya ni, kuma ya buɗe gaban shi yadda nake so, kuma zan taye shi.
To kai yanzu kamar kai Garkuwa, yanzu zaka ce ba kowa?
A da gudu.
Eh.
Waye akwai?
A kaɗan tuna da kai.
Waye akwai?
Ka kaɗan tuna.
Wallahi ba kowa.
Ba kowa.
Ba kowa ya faɗi.
Wai sun ce akwai ayi kullum.
Me a yi kullum? Wace ce a yi kullum?
Eh.
Yaron da bai tsayawa a yi dambe, ka zo kana wani magana banza a yi kullum.
No da no, no da no kuke da ayi kullum.
Yaron da bai tsayawa a yi dambe, ai ba ni ba zan ma kawo shi cikin lissafi don Dogon Messi ya fi shi.
Ah, yanzu Dogon Messi ya zaka haɗa dambansu da shi da Dogon Messi da Alasan misali?
To ai Dogon Messi ma ya fi Alasa.
Ah, Dogon Messi ya fi Alasan kuma?
Mana, saboda kalla, kana ji?
Eh.
Dogon Messi ba ya buge Dogon Dogo ba?
Eh.
To ya an kai shi Alasan bai buge Dogon Dogo ba?
Eh, to ai kama ka faɗa ɗazu ka ce ai wasa ne, ba inda baya zuwa ko?
Ai mana, to saboda kalan damban da Alasan yake yi, ba zai taɓa kwanciyar hankalin da zai buge Dogon Dogo ba.
Saboda me kace haka?
Saboda ne duka mun kalan damban su ɗaya, damban hauka ne.
Ah, kana so ka ce min Dogon Dogo da Alasan irin damban su ɗaya?
In ko samu duk inda ya samu yake nausa.
Oke, kowa dai buga buga ko duk inda kowa yake buga.
Yawwa.
Mun ga fa kun yi da Alasan ɗin nan fa, kun yi kare jini biri jini. Har yanzu.
Ba ƙarya ba ne.
Eh.
Ba ƙarya ba ne.
Kun yi, kun yi, kun yi, har yanzu. Ah, wanda za a ce Garkuwa bai bige ba kuma ba a bige Garkuwa ba.
Wanda zai buge. Amma kuma kaga har lamuni ina bashi.
Ah, lamuni wai na duka?
Wallahi Allah mu ne ka ƙara damben mu da kyau ka gani. Bari kawai dai.
To kai ma in ya baka lamunin fa?
A ni in ya ba lamuni ya za ya shi, wallahi ba ya yi.
Wato ka ce kai irin lamunin nan da ake bayarwa kai ba za a baka ba?
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ni ya bani lamuni in zaɓa ko mu ya ce mu yi amaryar da yanda suke da shi da dogon dogo su yi amarya hakan. Ya ce mu yi hakan da shi, wallahi tallahi, wallahi da wani ya wani. Ai bai wanda yake yi da dogon dogo ni bai yadda mu yi haka da shi.
Ah, amarya kowa ya daki kowa.
Wato ka kalli damben mu da kyau, damben mu sai ya rinka sa wayo, ni kuma damben nake son mu yi da shi. Wayon da ma mu mun ka koya masu wayon ma mu mun ka koya musu wayon dambe, amma mu muna cire wayo ne kawai a yi dambe a samu kuɗi a biya 'yan kallo.
Masu wayan garkuwa, na ji ka ce ku ne kuke koya musu wayo, kamar suwa da suwa kenan?
Shi wani yaro ne ake kurin shi dan wayo ne a ɓangaren Jamus.
Eh, waye taɓe ma wayo?
Wane ne yan kallo suke kurin shi yana da wayo, ya iya wayon dambe? Wane ne kai ka san shi ai?
Ah, waye shi ne ce tunamin waye?
Autan dan Bunza ko?
Eh, autan dan Bunza ba?
To shine ake kurin a ɓangaren Jamus shi ya yi wayo. To autan dan Bunza to ana goyi da shi tun za a zo Lagos, a kafafu ake sawo shi a mota muke harka wasan dambe.
Kuke tare da shi ba?
Muke wasan dambe lokacin ƙaramin yaro ne, goyo shi ake su dan Husaini, su dan Husaini dan Shago. Su lokacin duk su waye dan Ali, su waye Mustapha dan Shago, babu su wallahi lokacin. Lokacin da yayansu nake wasan dambe, Aminu Langalanga. Aminu Langalanga dan Shago. Da shi da Husaini dan Shago da Husaini da Hassan duk a lokacin suna bayan Shamsu, su Nura, su dan Shaddadin, su mahaukacin cica.
Garkuwa fa, mutane in suka ji wannan fa da yawa za su ce wato kai kamar yadda aka faɗa ka ci zamanin ka.
Su Sardauna a lokacin, kana ji?
Eh.
A lokacin dukan su ba wanda ban buge ba. Dukan su ba wanda ban buge ba a lokacin. Sai Shamsu ya kawo gari. Sai Shamsu ya kawo gari ya kama Cindo ya riƙe hannun Shamsu ya riƙe shi. In ce da ni za a yi.
To kun taɓa yi da Shamsu?
Ai ban ai ya ke yadda mu taɓa dambe da shi ba, amma tun muna matu muna gida a muna awade. Lokacin na so mai dambe da Shamsu. Lokacin yana Shamsu shi yana ɗan zakin shi, Shamsu ɗan zaki. Yaron ya a ba sorry, ai kana ji?
Eh.
Ba za a taɓa samun yaro mai farin jini irin Shamsu ba.
A Jamus kenan ko har a ko ina da ko ina?
Wallahi a Jamus ne. A Jamus ne yaro mai farin jini, mai farin jini. Gaskiya da wuya za a samu kalar shi. Kaga wannan yaron, ya wannan yaron, Allah sarki, lokacin da Shamsu dan zaki ya lokaci. Lokacin ba irin YouTube haka.
Ba a
Ba YouTube, ba YouTube irin haka YouTube.
Eh, lokacin da Shamsu ya farin jini kenan.
Wallahi ba YouTube. Da ran da Allah ba YouTube. Ko lokaci, ai duk lokacin duk muke wasa ba YouTube. Da ba da bayan ne wa musuwa kuma kai ma ka sani.
Haka ne. Eh.
Tun da lokacin kai ma ka san ba YouTube, ba harkar YouTube kake ba.
To, ka san ni lokacin harkar me nake yi da?
Ha, ya za ka ci harkar me kake yi? Harkar ga magana.
To tsaya, da ni da kai waye girma ni yanzu?
Nesa.
Ka girme ni?
Ai ka isa haihuwan wani ma. Ka isa haihuwan wani na amma ka isa haihuwan wani na amma a lokacin ba harkar YouTube kake ba.
Eh, harkar me nake yi to?
To kai da
Ka kasa faɗa. Sai ka ce harkar hoto nake yi ko?
Harkar hoto kake yi Kai yaron min kaula ne.
Da cassette ko? Eh?
Kar harkar yaron min kaula ne.
Me kace? Yaron mun kaila ne ni.
Yaron
Haka ne. Haka ne, mun kaila mai gidana ne.
To yanzu kai Garkuwa ka kai shekara, yanzu ka kai shekara nawa a duniya?
Wani?
Eh.
A ni gaskiya ba zan iya kawo shekara na ba.
To da kai da Dogo Mai Takwasara, wa ya riga wani fara dambe?
Na riga shi wallahi, na riga shi nesa.
Ko dai ka manta? Saboda akwai hira da muka yi da Autan Mamman, ya ce a tambayi Dogo Mai Takwasara tun kana ɗan ƙanƙanin ka. Kaga wannan hirar da muka yi, ya ce a tambayi Dogo. Kana ji na ko?
Ni in ba don ma wani abu da yanzu sai na kira wani, na kira wani don dama na roƙi Allah sai ran da za mu fira da kai zan kira wani. Sai in kira shi ya gaya ma abin da yake faruwa don waye da ni da Auta waye riga wani wani da ni.
To kirawo shi mana mu ji. Muna jin ka ai, kirawo shi.
Kuma zai ji mu normal?
Zai ji mu mana. Ka kirawo shi.
Normal, normal, normal zai.
Normal, ka kirawo kawai.
To yayi. Hai. Amma ni kan wallahi la ilaha illallah.
To yanzu dai kaga cewa Autan Mamman ya faɗa dama, ya ce lokacin kana yaro. Ka gane ko, a tambayi Dogo Mai Takwasara. Saboda haka za mu tambayi Dogo Mai Takwasara. Tunda Auta ya ce lalle lalle a tambayi Dogo Mai Takwasara.
Wallahi ba zan iya ba. Na rantse da Allah na girmi Dogo a harkar dambe. Ƙawahuwa sun ka ɗauki Dogo wallahi. Kai, kwalli. Yawa, ga Musbahu Kano da Allah ku yi magana da shi.
Ina jiyo shi. Amin wa alaikum salam. Kana ji na? Yawa, kana ji na ko? Eh, na'am, salamu alaikum, ya gida? Eh, ina jin ka, ya gida, ya kake? Lafiya lau, kana saurare na? Wai Autan Mamman ya ce a tambayi Dogo Mai Takwasara lokacin da Garkuwa yana yaro. Garkuwa ya ce a'a, shi a tambaye ka. Kai ka san tsakanin shi da Autan Mamman waye ya riga fara dambe. To.
Ai Alhaji, abu ne kawai dai dan ba a gane. Kai ma na ga tsohon hira kai da shi. Wanda ka tambaye shi cewar me yasa bai yi dambe da kurcin da ba. Ai da magana da yake nuna cewa da a lokacin ba ya ƙarin shi. Sannan da wallahi su masallahi musu babu. Autan Mamman bai kai kwatan kwatan kawai ma ya je mai kwai ba.
A to, masu kallo ba kansu ce wai dan kana dan Gurmaɗa ne ba ka faɗa ka.
Bari zan kira, zan kira.
To shikenan. Na? Eh, Garkuwa yayi ne?
Garkuwa ya bar Lagos ne masu.
Eh. Gaskiya ne.
Abin da Garkuwa ya yi masu.
Eh.
Wallahi bai ma yi shi ba.
Abin da Garkuwa ya yi a ina? Ok, abin da Garkuwa ya yi a Ogere bai yi shi a Kano ba. Ok, a Matuwar ba? Eh.
A lokacin babu YouTube, babu wani abu da aka kan waya misali. Amma da za a mai da abubuwan da aka kowa ya yi a masu.
Eh.
Daga baya ne bayan bai taɓa ya huɗu gidan banza a nan Ogere.
Eh.
A lokacin shi a zaman mu mai lahi suna tsoro.
Eh.
Kaga dai zaman mu A ɓangaren ciwo. Guda
Eh.
suna yara. Kuma ba su ga tsaya ma inda ga kowa ya kama yaran da kananu. Yaran da kananu waɗanda ba da ne ba suna iya kama da ma a ce kashe wanda da don kayan da kai ba. Sannan a wani lokacin ma bayan ma har ɗan ma ya zo da yabo da man bajere har da kuma ma ya je Abuja, ya yi Sokoto, ya je Kano nema. Bayan ya zo har da Autan Mamman ya yi daga kuma da ke fasira daga kuma don a kuma ya gani ba fara shi ba.
Eh.
Wanda kan ya yi magana cewa a mashi da ana ce da ko da wata haka yi ba. To zai yi daga kuma ba kuma kai shi.
Ok, Autan Mamman ne ya faɗa haka ba? Eh. Na'am.
Ƙarya ne ya yi ƙarya da wanda aka bar shi.
To.
Wannan ina ga da aka yi yanzu ga shekara 11.
Yanzu misali, kana ji na? Salamu alaikum. Kana ji na? Yanzu Garkuwa zai kai shekara nawa ko ka sani?
Kamar da kuwa.
Eh.
In Allah ya daga kuwa sai ne muka zama shi kusa kuma
Zai yi 40? Eh? Ban ji ka ba, Garkuwa zai yi nawa kace? Alo. Eh, Garkuwa zai kai nawa kace? Ok, zai kai 45? Ok, kace zai kai 45. Ok, zai kai 40? Ka ce shekara 4 kawai na bashi kenan. Eh? To mun gode, Allah saka da alkhairi. Eh, mun gode, mun gode.
Kana jina musu?
Eh.
Lokacin da ina Ogiri, an haɗa mu da Autan Mamman.
Na'am.
Ya ce shi ba zai iya ba, ba zai yi ba, shi ƙarfin shi bai kawo ba, ba zai yi ba.
Eh. Eh. Ya ce ba zai iya ba.
Ya ce shi ba zai iya ba, shi sai ƙarfin shi ya kawo. An haɗa Iliya Waziri ma ya haɗa mu wasa.
To baka tunanin ƙyale kai kawai dai saboda kada da ƙarfinsa ya kawo kuma ba ya kama ka ba?
A ka zo le kanka wallahi.
Garkuwa Dutse, Garkuwa Rodi. Eh? To me fatan ka na ƙarshe, Garkuwa, da mutane na ƙasa?
To mutane fatan na, to Allah ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya.
Amin, amin.
A raka wasan dambe, to ga mu nan dai za mu shigo azumi ko? To Allah ya nuna mana mun shigo azumi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon mu yi wannan azumin lafiya, Allah ya ba mu sa'a da rabo.
To masu kallon mu Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawa da sarki mai tuta uku, wato Sarki Garkuwar Cindo.
Ba rauni ba ciwo.
Kamar yadda kuka ji, sarki ya yi bayanin yadda tutar nan take. Da yawa wasu ba su gane. Eh.
Ai duk ma musu ba Kano wannan wayar da an kai, shi bai san muna fira da kai bane.
Eh.
Inda ya san muna fira da kai da ya tsaya ya yi magana dalla dalla.
Eh.
Saboda akwai network yana gida sama hanya yake, direba ne.
Oh, shi ya sa mana.
Gaskiya ne.
Direba ne, sama hanyar yake.
To, kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Akwai maganin mu a ƙasar Libya, akwai a Saudiya, akwai a Senegal, akwai a Cote d'Ivoire, akwai a Niger Yamai. Maganin sanyi da maganin basir duka a wannan ƙasashe in Allah su yarda za ku same su. Saboda haka ni na dai naku Musbahu Kano, maganin ulsa kuma duk garin da kuke so in Allah da shi ma za mu iya turo muku da shi in Allah ya so yarda. Ni na naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka sani kun ji ni da sarki mai tuta uku wanda ya yi bayani kamar yadda kuka ji a bakinsa. Wato tutan nan guda uku da kuka ji ana magana ana faɗa, dama gasar ce tuta ya ci ta a jere, shine ya zama tuta mai tuta uku. Ake ta tuta mai uku, ya ci gasa guda uku ce a jere, da ta gwamna da ta sarki, ya kuma cin ta sarki, shine ta zama tuta uku kamar yadda kuka ji bayani. Shine ake ma'ana tuta uku. Wato da su da wannan gasa garkuwa yake tutiya wacce ya ci ta a jere a jere. Eh, na'am.
Haka ji, haka ji. Kana jina?
Ina jin ka.
Don sarauta da na ci a nan Kano.
Eh.
Ina ci sarauta a Ogere saboda duk wani yaro matashi wanda yake ji da kanshi a lokacin, in ya zo sai na buge shi.
Eh. Wato wannan ka tsare Ogere kenan.
Da a lokacin, kana ji?
Eh.
A lokacin su dan Husaini, su dan Shaddadu, su dan abin nan, su wannan ga sunan su dan Sharif.
Kosilaye.
Dan Sharif Shagon Zurama.
Eh.
Su Kosi, ai Kosi Laye.
Shi ma ya bige ka yi.
Shagon dan Sama'ila ne ai.
Eh.
Kosi Laye shagon dan Sama'ila ne.
Nawa da nawa kuke da shi?
Wa Kosi Laye?
Eh.
Kisa biyu min.
Ya ma kisa biyu?
Eh, na ma 20.
A A garkuwa.
Kisa 20 wallahi. Da Allah kisa da mai.
Kisa 20?
Ya yi 20.
Kisa 20?
Wallahi kisa da na mai Musawa Kano ya yi 20 wallahi.
Ya ba 20 ma.
Ya ma fi 20 wallahi, duk dambe kisa ne wallahi.
To.
Bayan da ba ranar da za mu yi dambe da shi a ce gidan man bata kisa ba.
Yanzu a ƙarshe garkuwa, gaskiya kashe-kashen da kai mun ji kamar inda kake lissafo su, su ma fa suna da yawa sosai a duniya. Yanzu ya za a yi, amma ba har yanzu baka kamo Sarki Horo wanda ya ce ya yi kisa 1400 da wani abu.
Ni ban kamo shi ba.
Yauwa, to haka muke so mu ji. Ka faɗa da baki kai baka. Eh?
Ban kamo Horo ba wallahi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne garkuwa. To haka muke so. Kamar yadda masu kallo da sauraro kuka ji mu da Sarki Garkuwar Cindo, insha Allah rabi wani jiko wanda suka ba da saƙonni a bashi, to ga sako ya je hannun sarki mai tuta uku, wato Sarki Garkuwa kenan, wanda ya ce ya gode, ya gode da wannan sako da kuka bashi. Kuma in Allah da sauran mutane dogon dogo ma shi ma za ku ji mu da shi in Allah da ko zuwa gobe ne shi ma zan kirawo shi kamar yadda kuka gani na ba wa sarki shi ma in Allah su yarda ku ci gaba da biyo mu. Mun gode.